Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jarumai 10 na shirin Gidan Badamasi da suka fi kwarewa wajen acting a shirin da kuma na ɗaya. Wannan jerin an jera su ne bisa ra'ayoyin jama'a ta hanyar zaɓe da aka kaddamar. Amma kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Gaskiya 24. Ta 10, Hadiza Kabara. Hadiza Kabara, wacce aka fi sani da Hauwa a cikin shirin Gidan Badamasi, ita ce ta yi nasara ta zo na 10 a cikin jerin jaruman da suka kware wajen acting a cikin shirin. Hadiza Kabara akalla ta ɗau fiye da shekaru 20 a cikin harkar fim da Hausa. A baya an daina jin ɗuriyar jarumar na wasu shekaru da dama. Daga bisani ta kuma harkar fina-finan Hausa. Tana fitowa a cikin shirye-shiryen Arewa 24 kamar Gidan Badamasi da kuma Daɗin Kowa. Na tara, Tijjani Asase. Tijjani Asase, wadda aka fi sani da Adama a cikin shirin Gidan Badamasi, shi ne ya nasara ya fito na tara a cikin jerin jaruman. Tijjani Asase da an fi saninsa yana fitowa a shirin fina-finan Hausa a matsayin Dandaba, Barawo da dai sauransu. Role ɗin da yake takawa a cikin shirin Gidan Badamasi shine Kasurgumin Barawo kuma mijin Hauwa.
Ga na nemo maganin so na je na tsamo gunki na komo dan in yafa wa zuci lemo.
Na shida, Nasiru Hotoro Dan Mama. Nasiru Hotoro Dan Mama da aka fi sani da Gimba a cikin shirin Gidan Badamasi shi ne ya nasara ya fito na takwas a cikin jerin jaruman da suka fi kwarewa wajen acting a cikin shirin Gidan Badamasi. Jarumin a da ɗan rawa ne a ƙungiyar Kannywood, daga bisani ya fara fitowa a fina-finai. Ya fito a fina-finai irin su Ɗan Kuka, Gundura da dai sauransu. Ta bakwai, Hauwa Ayawa. Hauwa Ayawa da aka fi sani da Azima a cikin shirin Gidan Badamasi, ita ce ta nasara ta zo ta bakwai a cikin jerin jaruman. Hauwa Ayawa dai sabuwar jaruma ce a ƙungiyar Kannywood da tauraruwa take haskawa. Na shida, Aminu Miro. Aminu Miro shine ya fita na shida a cikin jerin jaruman. Aminu Miro, wanda aka fi sani da Zaidu a cikin shirin Gidan Badamasi, ya kasance tsohon jarumi ne a ƙungiyar Kannywood wanda ya daɗe ba a ji ɗuriyarsa ba. Daga baya bayan nan ne aka fara jin ɗuriyarsa a shirin Gidan Badamasi da Arewa 24 ke gabatarwa. Na biyar, Mustapha Naburaska. Mustapha Naburaska, wanda aka fi sani da Bazuka a cikin shirin Gidan Badamasi, shine ya nasara ya fito na biyar a cikin jerin jaruman da suka fi kwarewa wajen acting a cikin shirin Gidan Badamasi. Naburaska dai ya ɗau shekaru ana damawa da shi a ƙungiyar Kannywood. Yana yawan fitowa a matsayin mai ban dariya. Ya fito a fina-finai irin su Basaja da Makaryaci da dai sauransu.
Cike kumatu sanki ya kumbure kumatu, sanki ni na laftu kanki ba shawara na laftu.
Ta huɗu, Umma Shehu. Umma Shehu da aka fi sani da Zuli ko kuma Zillaziya a shirin Gidan Badamasi, ita ce ta yi nasarar zuwa ta huɗu a cikin jerin jaruman da suka fi kwarewa wajen acting a cikin shirin Gidan Badamasi. Umma Shehu jaruma ce da ta ɗan yi kwana biyu a ƙungiyar Kannywood.
Inda ta fito a fina-finai masu yawa tsakanin shekarar 2015 da kuma 2020. Ta uku, Hauwa Garba. Hauwa Garba da aka fi sani da Yar Auta, sannan kuma da aka santa da suna Sabura a cikin shirin Gidan Badamasi. Sabura ita ce ta yi nasarar zuwa ta uku a cikin jerin jaruman. Sabura dai tauraruwa ta fara haskawa ne tun a lokacin da ta fito a fim ɗin 'Yan Uku tare da Ɗan Auta, daga nan aka sanya mata suna Yar Auta. Na biyu, Falalu A. Dorayi. Falalu A. Dorayi, wadda aka fi sani da Taska a cikin shirin Gidan Badamasi, shi ne ya nasara ya taho na biyu a cikin jerin jaruman. Ga wayanda ba su sani ba, Falalu A. Dorayi shi ne ya shirya sannan ya bada umarni shirin Gidan Badamasi da ake ƙaddamarwa a cikin gidan talabijin Arewa 24 TV.
Ga zuma da lemo, cigiyar so na kai na komo.
Na ɗaya, Nura Dandolo. Nura Dandolo da aka fi sani da Ɗan Kwambo ko kuma Babban Yaya a cikin shirin Gidan Badamasi, shi ne ya nasara ya taho na ɗaya a cikin jerin jaruman. Ɗan Dolo dai ya daɗe yana bada gudunmawarsa a Kannywood, inda yake fitowa a matsayin mai ban dariya. Mun gode da kallon wannan bidiyo da kuka yi. Ga wayanda suke sababbi a wannan channel namu, kada su manta su danna mana alamar subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu akan kari. Ga wayanda suke tsofaffi kuma, kada su manta su danna mana like, domin ta wannan hanya kada za ku ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu akai-akai. Mun gode da kallon wannan bidiyon daga Gaskiya 24 TV.